Kai daɗe, ga baki ɗaya waɗannan talakawan sun zama naka. Kawai yanzu abin da ya rage maka alkawarin kuɗaɗen nan da ka yi ma. Kana bani su ne kuma zan yi musu cikakken bayani. Sai godiya, wallahi kai abin da ya dace. Kai, kuna ji? A ƙa'idar wannan yaƙin da gaba ɗayan ku kun shege. Mai gida ne ya sa mu kwaso ku, amma fa ba ta ka'ida ba, ba ku da fasfo. Idan kuka sake jami'ai suka kama ku, to gaba ɗaya mai da ku can dashi, kuma ku shege a can ɗin. To ma da yake zuciyar yallaɓai mai kyau ce, kuma mai tausayawa ce, sai ba mu umarni mu kawo ku nan wajen, kuma ya alkawarin zai ba kowan ku aiki. Ku sani daga wannan lokaci rayuwarku ba fata ku bace, ta yallaɓai ce. Saboda haka ku taso ɗaya bayan ɗaya ku sa hannu, kowan ku ya je ci gaba da aiki. Ku to ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya ku to. Yawa, maza sa hannu ana.
Me aka rubuta a ciki?
Kada ta tuni ka sheke, me naka na me aka rubuta? Kawai ka sa hannu da Allah ka ji.
Sai na san abin da aka rubuta. Don me zan yadda na sa hannu ba tare da na san menene a jikin takarda ba kuma me aka rubuta, eh? Idan na je na sai da rayuwata kuma fa. Ina jama'a, kada kowannen ku ya sa hannu.
Katiya!
Kai. Wayo yaro na.
Duk wanda ya jayayya da abin da aka ce masa, to wannan shine hukuncinsa. Kun zama mallaki na, abin da nake buƙata shi za ku yi. Nan shine gurin aikinku daga yau. Za a dinga kawo min kaya kuna hawa kuna saukewa, sannan da sharadi ba na buƙatar kowannen ku ya buɗa domin ganin abin da ake saukewa. Duk kuma wanda tsautsayi ya sa shi ya buɗa, to ya buɗe rayuwarsa. Nan duniya ta ce, abin da nake so shi ake. Kuma ku lura da 'yan sanda, duk kuma wanda ya bari 'yan sanda suka kama shi ya ambaci sunana, to sai na sheƙe sa. Daga zarar kun ji motsin 'yan sanda, ku ɗauka ku yi ta gudu da su, kada ku bari su kama ku. Idan kuma suka kama ku, to da azaba da za su yi muku, kada ku sake ku yi magana. In kuka faɗa, to kwanan ku ya ƙare. Duk kuma wanda suka yi nasarar dawowa da kayan, to zan ba ku jin daɗin da ba ku taɓa tunanin samu ba. Zan ba ku jin daɗi na musamman na inganta rayuwarku, na sa ku zama ababen tsoro.
Gudun nan ya isa ka.
Ku je gaba ki ɗaya.